Wannan malamin ya faɗa cewa ba a kan mai ba bayan ya cika aiki ɗan albarka. Bayan da ya cika aiki ya farke Umar ɗan Haɗabi ya faɗi warwas yana wayo shi wayo kai ne. Wallahi da ratsa tsahu ya yi, ya keta sahu, ya wuce a guje. Haka Ibn Asam ya faɗa. Ta kaga za ku ce muna wai an kama shi, wai a wai kashe kansa yayi. Wallahi ƙarya yake, bai kashe kansa ba. Dan aljanna ne, yana Kashan. Wace muna shakka haka? Ba kun yadda muna da akwai kabarin sa da muke ziyara ba, inda muke zuwa tsine Abubakar da Umar, kuka sa aka rosa. To in a Madina kashe kansa, me ya kai mu Iran a Kashan inda kabari ne? Da a samu kabarin a Madina mana. A'a, wallahi tserewa yi, Ali ya tseratar da shi ta wayannan hanyoyi. Ƙarya Buhari ka yi, bai kashe kansa ba, gudu yayi. Gidan Ali ya shige, ɗakin saura, ɗakin tawaye, ɗakin maƙiya rijalus saƙifa, a nan ya shiga, nan Allah ya kawo mai mafita, ya tsira daga sharrin muna hauka Allah. Bayan mun ji wannan, a Iqdud Durar, shafin takarda na 74 na Yasin bin Ahmad, ya ce wa kana Abu Lu'lu'a rajulu shujja, ya ce Abu Lu'lu'u ya zamo namiji jarumi, sari'ur raqad, yana da gudu, yana da gudun fanfalaki. A ba malam, ai duk wanda cin mu Umar har ya iya nasarar kawa mu Umar yuka mai baki bi har so uku, ai ka san ba ƙaramin magudani ba ne shi ma ai. To Umar ko zomo yayi gudun Umaru, amma shi kai ƙarshen wannan gudun, duk tsalle-tsallen wurin yaƙi a nan ya kama shi ya matse, aka wuce wurin. So uku ne kaɗai ya yi mushe. To da yana ba mu labari suke cewa sari'un rakat, yana da saurin gudu. Wa kana mallahiqahu minan nar, ya kasance duk wanda ya haɗu da shi daga mutane in ka tarbai da raba hu bi zalikal minqar, wannan wukan sai ya wawure ka da ita. Hatta qatala salasa rajulan wana jahari baita, sai da ya kashe mutum 13, irin yadda Buhari shi ya faɗa, ya ce wana jahariban, abin da ke nema ya tsira, ma'ana ya gudu. A ina Buhari ya samo muna cewa ya kashe kansa? Ƙarya yake yi. Abu Lulu gudu yayi, ya tsira, gidan Ali ya shiga, Ali ya ɓoye shi. In ma koma a cikin Farhatu Zahara na Sheikh Abi Aliyu Al-Asfahani, a wannan littafi na Farhatu Zahara na Abu Aliyu Al-Asfahani, shafin takarda na 125, yace wasahihu annahu haraba ila Kashan. Ingataccen zance wanda ba ƙura, shi Abu Lu'ulu'u bayan ya cika aiki ya kashe ɗan baranda maƙiyin Fadima, haraba ya gudu ila Kashan, zuwa Kashan, wa asha 7 sinin, sai da shekara 7 yana shaƙan iska. Umar na cikin azaba Allah. Allah ya bashi aron shekara 7 ya yi cur bayan ya kashe Umar. Wallahi bai kashe kansa ba, tserewa ya Ali ya bashi doki, ko ta waccan hanya, ta waccan ruwaya, ta wannan takarda da Ali alayhi salam ya bashi, ya ce karanta Fatiha bakwai zai samu kansa inda yake buƙata. Haka aka yi, Ali kashi Kashan, ko kuma ya ɗora shi akan dokinsa ta hanyar wannan doki ta karama da mujar ta ɗayyul ard, Ali alayhi salam ya tsirtar da shi kashi kasan Kashan. Sai da shekara 7 Umar na cikin kabari. Da wannan muka gano Buhari ƙarya yake yi. Ya san cewa Abu Lu'lu'u musulmi ne, ɗan aljanna ne, amma shubhan da zai kawo muku ya ce muku ya kashe kai ne, hujja wadda annabin rahama yake cewa wanda kashe kansa ɗan wuta ne ta tabbata akan Abu Lu'lu'u. Kifi na ganin ka mai jan koma, ƙarya kake yi Buhari. Abu Lu'lu'u na aljanna, ba ma karɓar maganar nasibi, ƙarya yake yi. Da shi da Ibn Taymiyyah magana su guda, ra'ayin su guda. Wannan muminin bawa barrantacce Fairuzun Nahawand, ba shi ja'ul mu'min fadalun anil mu'min. Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ya ƙara ma kabarinsa haske dan alfarman Fadima Zahara salamullahi alaiha, yadda cusa muna murna da farin ciki a zukatanmu. Ba ga shi muna sallah ba,